Kuma ba za ka ce dama ok permanent secretary ka kyautata musu mana su yi maka su kai civil servant su bi ka. Me yasa mu suke bin mu, mu da muke gashi kusan yanzu an kusa ma zaune gari banza ko menene baka da aiki ne?
To sanata, kan fa ka tabbatar da zargin da ake na cewa ana zargin a cikin waɗannan permanent secretaries ɗin da aka saukar akwai waɗanda sun ba wa Kwankwasiya gudunmawa 100% ga bisa jita-jitar da muke ji. Waɗannan maganganu naka ba za su iya tabbatar da wancan zargi da ake ba?
To ai misali a ce akwai, me matsalar? Ai babu wata matsala, shi ma ra'ayinsa ne da duk abubuwan da yake ra'ayinsa ne. Permanent secretary ba mutum ba ne, civil servants ba mutane ba ne? Ai shine ake so ka yi musu abin da na soyayya. Ai su suke biyan su albashi a yanzu, ba mu muke biyan su albashi ba. In wani ya ce yana son Kwankwaso, yanzu ka je a Kwankwaso ma akwai wanda suke yan dambujiya ne misali. Zuwa ne na kore su na ce zan tafi Kwankwaso, ina so sai in sa ya musu duka. Amma ba haka ake ba, ai ƙoƙari kake ka dawo da su gurinka. Ba zuwa za ka yi ka yaƙe su sai ka karya ba su fa. Saboda haka wannan magana da suka kawo ta sarauta, wannan yana ɗaya daga cikin ginshiƙan shika-shikan ruguza wannan tsari nasu gabaki ɗaya. Kuma ta yadda ma za ka gane abin ƙarya ne, akwai fa sarauta fa da aka ɗauko ta fa ake yawo da ita wannan ko ta Bichi ce ko ta ina, an bawa ne mai daraja ya ce baya so, an taya wani ta yi ya ce baya so, an yi wa wani ta yi ya ce baya so. Ai daga ji ma ka san ƙarya ne, daga ji ka san mafarki ne, daga ji ka san gwara kai ne na ƴan uwa da ƴan uwa, daga ji ka san gwara. Ka duba da rashin mutunci, bai Madobi an kai mu Ƙaraye, me haɗa mu da mai tarihin mu aka haɗa mu da Ƙaraye? Ba za ka zo ka tambaye mu ba mu ƴan Madobi? Siyasa fir'aunanci ne? Ni yanzu muna nan a garinmu, ba za ka zo ka tambaye ni na kuke so ku bi ba? Ai abin da ake na doka watakila su ba su sani ba. Ai zuwa ake yi ake tambayar mutane. Yau da yawo aka yi aka ce ku 'yan Madobi ina kuke so, 'yan Ɗanbatta ina kuke so, 'yan Wudil ina kuke so, kowa sai ya faɗa ra'ayin mutane ne sai kai musu.
Ba ka ganin an yi amfani da tsari na gunduma ne bisa yadda
Gunduma ne maka maganar mutane, kana maganar gunduma, gunduma kake, in gunduma ce mai taba shine ce mai haɗa da Ƙaraye gunduma. Me ya haɗa Madobi? Inda ya cewa kai ma ka mai da mu Kura da Magarin Malam, ka kai mu Rano, sai mu je mu rinka zagayawa wani, amma nan kamata ya zaɓin mu ai. Amma ko lokacin Fir'auna ba a zauna an kai wa yara su 40 sun je sun zauna, banda a ɗebe mutanen wanda suke masu daraja wanda suka ƙi shiga. Kwana 2, kwana 3 an gama an sa hannu. Ya ɗauki kokara da waye yana yawo yana raba mutane cikin dare, ya je Gaya ya ba da kokara, ya je garin ya ba da kokara, ya tafi guri kaza cikin dare, ba wani mutum mai daraja guda ɗaya.
Ai sanda ne.
Girma ne fa, ba kokara ba ce.
Kai ka faɗa haka, me ya bambanta wannan abin da aka kai Gaya da ai kokara ce? Su ba sun san ƙarya ce.
Ka duba da kyau kuwa, Your Excellency?
Na gani na sai na duba, ban san abin da aka bari, wannan ba siyasa ba ce, mu ne malamanta, ai ƙarya ce.
A ce saraki da kokara?
Kwarai da gaske, wa'annan sarakunan duk kokara suke ɗauke da ita. Kuma mutum yana zaton ma ya sarauta, ƙarya ce. Wannan sarauta da ake, ina gaya maka, ni nake gaya maka ƙarya ce.
To amma
ko sun sani ko ba su sani ba.
Amma ana ganin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kamata ka goyi da bayan wannan tsari tunda kai ma basarake ne fa.
Ina gaya maka, na ji na cewa kakansa ko nawa ne duk daga tani. Ai dama daga ciki ake samun mutane waɗanda suke ruguza tsari. Kuma ma ba magana ce ta shi ta haife ka ko ba ita ta haife ka ba. Duk abin da za ka yi ka inganta rayuwa, ka nemi haɗin kai, ba ka kawo rabe-raben kai ba. Mutanen jihar Kano ba ma son wannan abin da aka yi. Kuma a lokacin da ya kamata za mu yaƙi wannan tsarin. Kuma ƙarya ce rugujewa tun za ka yi ka bar ta ma narkewa za ta yi, ƙarya ne. Mu abin da muke so a haɗa kan jihar Kano a matsayinta na jiha, a matsayinta na sarauta, a matsayinta na talakawa, a matsayinta na addini, a matsayinta na al'ada. Duk wani mutum ba ka fito daga wato riga, ka zo fito daga cikin ya sunan tukunkunjin nan da suke zauna a cikin a riga, ba ta farfara ba sunanta, ya sunanta wacce suke buka. Mu za ka zo ka bata jiha da haramiya? Mun ci zaɓe, a maimakon ka yi haƙuri ka zauna lafiya, mu zauna lafiya da kai, sai ka furin kafur mana fitina. Mu kafi mu fitina ne?
To amma Excellency, akwai dalilai da suka zayyana na yin wannan ƙarin ko kuma inganta faɗaɗa masarautu ɗin nan, ciki har da Batun inganta harkokin tsaro. Kowace ɓangare akwai gudunmuwar da su iya bayarwa ta ɓangaren samar da tsaro, musamman idan aka yi la'akari da wasu jihohin da muke maƙwabtaka da su suna fama da rashin tsaro bai inganta ba. Baka ganin su ita gwamnatin nan ko kuma su majalisa da suka yi wannan abin a jinjina mata?
Na gaya ma duk wannan da Allah, ka daina wannan zance da Allah, duk ƙarya ne. Allah, duk wannan ƙarya ne. Na sarki ranar zai wani inganta, na ji na ko sarki aka shiri ne, na ji na magana zai kawo ci gaba, zai idan zai ci gaban aiki rigarsa, banda aiki riga ne zai kawo ci gaba? Sarki ne zai kawo ci gaba? Wannan sarkin wanda ci gaban, banda ma Allah ya taimake mutum ne mai ilimi, mai daraja, ya san ƙasashen duniya. Wannan ne za su kawo ci gaba? Su chairman ne na local government? Su gwamna ne? Na ga motoci ana yawo da su a social media, na ciji dan yatsa. Motocin nan da ya kamata a ɗauka a sa yaran mu a kai su makaranta. Makarantun nan tun da muka shigo shekarar su 4 har a Kwankwaso sakandare ta ƙone, ko ɗaya ba su gyara ba. Duk makarantun na ƙone suke. Ka je ka tafi za ka ranar ma akwai ga ma akwai su makarantu a ƙone sun kai 10 da ina lissafa su ma a hira irin wannan. Yanzu ma sun fi 10, duk sun ƙone. Sai ka tafi ka je ka ɗauko motar ƙarya ka so ka je ka ba mutum ɗaya ka ce je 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 shiga. Mutanen ba da gaske suke ba.
Amma ai doka ce ta yi su a wannan gaba, tunda majalisa ce ta yi doka kuma gwamna ya sanya mata hannu.
Ina Ai ba sabon doka. Ai shi dokar da yake biyo ce taimar daidai. An yi doka a jihar Kano, duk abin da yayi na dola ɗin nan kowa ya gani a duniya, kowa ya sani. Ana gani suka zo suka je a kotu. Kotu tana ba da abin da aka ce to wannan suna santa. Wannan kotun high court ne, high court a jihar Kano sun ce su tsaya, ya ce ba zai tsaya ba. Ana ake demokradiya irin wannan? Ba za ka bi doka ba, za ka bi wata ba, za ka bi kotu ba. Kai ka zama iblis, sai yanda kake so, sai abin da ya maka daɗi. Mu dukkanin nan dukkanin kai mu ciyawa ne.
Mai girma gwamna,
Mu ba mai saba mai magana yanzu sai abin da shi yake so. Shi ya fara gwamna a jihar Kano.
Akwai wani abu da suke ikirarin cewa ita wannan dokar da suka yi da masarautu sun mata wannan irin cin bakin da majalisa take wa doka, wadda in wani ma ya zo ba zai iya rushe shi ba.
Ba su yi masa cin hanci ba, sai cin baki. Ai an yi mata cin hanci ma ko ita wannan dokar. Na san gaya maka duk shirme ne. Wannan mutanen muka ƙyale sun gama kashe jihar nan ramos. Kuma sannan muka faro siyasan nan, sanda ya zo ya hau Arabi Kwanko zai fara kai wa duka fafa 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 fafa, kowa yana zaton sun fi kusa, ina zaton duka ba zai kai sa ba. Aka buɗa wanda ma yan Kwankwasiya da ya sa gwamnati, wanda yake gidan suna zuwa gidan Kwankwaso ne masa, ya sake buɗawa. Aka zo aka ce Kwankwaso ba zai zo Kano ba, ba za a yi kaza ba. Aka rinka waya jin Kwankwaso ne. Yanzu ina ne bai shiga ba? Kuma yanzu wannan fari ne, wannan fari ne. Wannan da yayi baya ƙaunar mutanen, baya son wani abu na ci gaba. Kuma abin da bai sani ba, abubuwan nan ba shekara 4 ba ko shekara 100 zai yi, shekara 100 ba za ta zo ba ne? Ba ka son ka bar tarihi? Ba ka son ka yi soyayya ka samu dama? Haka ake yin soyayya? Mutane ka ne musu abin da ka zo ka tambaye ni mana. Mu zaka kai Madobi local government, sai ka zo ka tambaye ni. Zaka kai local government kaza, sai ka tambaye su ina kake so. Ai haka ake yin abin jama'a. Amma ba za ka zo kawai shikenan ka shiga ɗaki dan ba ka son mutan gari kaza sai ka jefa su kaza, za ka ɗauko mutan gari ka je kai za su kaza, shikenan kai kayi doka. Tun yaushe ake yin doka? Yau ma za a yi doka a guri, gobe za a yi doka a guri, jibi za a yi, daga nan har ka jikokin jikokin mu za a yi ta doka. Amma na son gaya maka, duk abin da mutum zai yi mai daraja, ka yi shi wanda zai abin da Bature yake cewa test of the time, test of time zai passing, zai a zo a ce wannan abin da aka yi yayi daraja, yayi kyau. Amma wannan mutane ba sa so. Su fa gani suke yi fa wani shashatau ne da su, gani suke fa duk sun mana asiri, gani suke fa boka yanzu duk ya rufe bakin mu fa, yan Kano ba su isa kuma mun zama mahaukata, mu tumaki ne, mu za mu ta bin su. Su fa gani suke. Ina kai ka dai dan minti ɗaya. Wani fa yake tambaya, ya ce yanzu wannan abin da kuke yi kuna zaton an baku shekara 4 za ku yi? Yace ai Kano, mutanen Kano ka san shashashu suke, ai watsa musu ke bayan shekara 1 sun manta. Mu manta da ne da wannan zaluncin? Ai duk wanda ya mana wannan zaluncin muka so mu tsine masa, hajjikokin ma sai mun raɗa musu sun tsine masa albarka.
Mai girma sanata, ba fa magana ake ta boka ba, sun ce wai zamani ne, kowa da nasa.
To zamani wancan da aka zaɓe su mun ce su tafi, ai mu muka sa aka zaɓe su wancan lokaci. Mun yi istighfari, mun ba mutane haƙuri, an yi kuskure, shikenan an zaɓe su. Amma wannan ai ba zaɓe su ba. Waye ya zaɓe su? Ai na aka zaɓe su? Kuma da suke jin haushin mutanen cikin birnin nan, ai dan mutanen cikin birnin.